Ya yi amfani da dukiyarsa da matsayinsa, kuma duk inda za a ci zali ko rashin adalci ina hanawa a yi. Saboda haka Alhaji Sage Rawa, ka ji ni da kyau. Akwai wani jami'i a Central ina nema ake addabar mutanenmu na Jigawa North East, a Jigawa Arewa maso Gabas. Ina hirya mana makirci, shi baya dakatar da yan area su, kuma shi bai ci zaɓen da ya kamata a ce an ci a area su ba, amma ina mana munafurci, ina bata mana harkar tafiya. Saboda haka lalle ka sa baki a tsaya a yi wa al'umma adalci. Dan mutum ya je gun tsohon gwamna ya gaida shi, bai kamata a ce wai wannan mutumin a dakatar da albashinsa ba. Me yasa bai ce a dakatar da deputy gwamna ba?
Ina kuka tabbatar cewa wai wannan abu da ake zargin cewa dan wancan ziyara ce aka dakatar da wannan albashi?
Ai abu ne a bayyane, shi ya kai takarda wajen salary ya ce a dakatar da albashin wani. Ai abu ne ba
Ma'aikacin gwamnati ne a ofishin bayar da albashin na jihar ta Jigawa.
To shi ya zo ya ce ƙarya ne mana, ya ce shi bai sa an dakatar da albashin ba, saboda muhimmancin sa ya fi nasa. Idan dan Jigawa Arewa maso yamma ne ya faɗi komai, mun san ya bada gudunmawar da ya kamata, ba munafurci, an ci zaɓe lafiya lafiya. Dan Jigawa Arewa maso Gabas babu wata lura gama ɗaya ta kauce a jami'ar APC, mun iya ƙoƙarin mu, Allah ya da mu kunya. Shi ya zo cin arziki a cikin jam'iyyar, amma ina shirya mana makirci, kuma na yi mamaki kuma mu nan da ba su ɗauki matakin hana wannan datsewa albashin mutumin nan ba, suna gani aka datse albashin suka yi zuru, bayan su ne wakilan mu a gwamnati, me suke yi?
Ashe dama wai zargin kukan yi dan wuta dan aljanna a cikin wannan tafiya tana nan a ƙarƙashin wannan sha'ani naku?
Mu abin da ba ma so a yi kenan. Yanzu misali ana fitowa sabuwar jam'iyya.
Ba kwa so a yi, honorable, kuke cewa dan yankin Jigawa Arewa maso Yamma da Jigawa Arewa maso Gabas suna da ikon su yi magana a cikin wannan sha'ani, shi dan Jigawa Arewa maso, wato ko Arewa ta Tsakiya, wai Jigawa ta Tsakiya baya da wannan hurumi?
Alhaji, yanzu wallahi ina so je gun Badar yau ma zan je, ina so je gun Dan zan je. Idan akwai inyamuri a APC ko Tibi ko Kalba iya da matsayi, zan je in gan shi. Menene wannan? Kaiwa ziyara zumunci sai zama cin mutunci, sai ka ce Badar Allah gun wula kiri je shi, ba daidai ne wannan ba. Malam Faruku, wannan babban kuskure ne. So daina hada mana wannan makircin. Yanzu gashi a karamar hukumar Kafin Hausa, mazabar gwamna kuma haifar gwamna, ana cewa an dakatar da mutum tara, wanda nan ne yafi ko ina muhimmanci da gata a garinsu, a gidansu.
Amma ba laifi suka yi ba?
Laifin me suka yi ba? Me suka yi laifin?
Wai an ce an hana shirya taruka misali sai da izinin shugabancin jam'iyya, kuma ba a je an nemi wannan izini ba. Wannan dalili suka bayar.
Alhaji, ni tsohon ciyaman ne na Fati. Shugaban mazaɓa ya ina da ikon ya kira mazaɓarsa ya yi taro na mazaɓa, ina da ikon ya kira ya general meeting a mazaɓarsa. Haka ciyaman na ƙaramar hukuma, haka na jiha, haka shugaban akwati.
Idan an gindaya sharaɗi ba zai zama haramcin ba?
Wannan sharaɗi ne, ba wani sharaɗi, ai constitution ne a karanta mana. A ina aka faɗa aka ginda sharaɗin akai? Ana constitution ake aiki, ba jahilci ake aka abubuwan ba. Saboda haka bai kamata a ce gidanmu, gidan iyayenmu, a ce a nan za a dakatar da mutum tara ba, ba daidai ne ba. Kuma zaɓa tara ba, ba daidai ne ba. Kowanne al'amari na gaskiya akan harkar nan, saboda arzikinka da damarka, ba mai ma renin wayo ko ice bai isa ya ganka ba, ko ice baka isa ka ba da shawara ta gaskiya ba, kuma dan Allah kake bayarwa.
Wai ƙananan rigingimu ma sai kun sa shi ciki, ba za ku iya wato ƙoƙarin warware irin waɗannan matsaloli da ake tasowa ba?
Alhaji, abin da aka ce dan hakin da karena shi ke tsora ido. Yanzu ya za a ce wai a mazaɓar gwamna local gamma, a mazaɓa 11 ko 10, a ce tara an dakatar da wannan mutum, an dakatar da mutanen wannan ba suka a duniya. Wannan ya kamata ma ya fita waje, ya kamata ya fita waje ma. Ina ne inda ba ko ina gata a duniya wanda wuce Kafin Hausa? A wannan abin kunya da kuskure ne wannan. Su ma a mai da su in sun yi kuskure, in ma bulala za a yi musu, a musu internal ne, ba ya sanar bane wannan abu na cikin gida ne. Yauwa, abin da saka gaji na fito na faɗi wannan, wanda ya yi mana wannan cin mutuncin ya dakatar da albashin advisor ɗinmu na wannan a shiya ɗin, shi a ariyarsa bai kai kunyarsa ba, bai taɓa tsayawa zaɓe ya ci ba, kuma yanzu ma rep ɗinsa ba ɗan APC ba ne, sanatansa ba ɗan APC ba ne, ba a isa a mana wani tunƙaho da APC a wannan ariyar ba. Amma ga tenuwa ta biyu, idan Allah ya sa ba a yi gida gida ba, ba a bi kishin baba ba, an tsaya tsakani da Allah a yin APC, to mun yadda a ce a kori kowa, mun yadda.
Kuna zargin za a iya yin gida gidan kenan a
Ai dama to ba haka suka yi ba, ai sun yi, ai amanu ta nuna an taimaki baba, sanatansa gashi, ga rep ɗinsa, an yi gida mana a santarar, an yi gida a santarar. Saboda haka za mu ga yanzu menene sakamakon. Allah ya sa mu ga wannan tenuwa ta zo ta biyu muna raye, muna cikin hayyacinmu. Allah ya sa mu ga wannan irin sakamako za a kawo a santarar. Don Allah idan an sake samu APC ta ci santarar lokacin gamman bakwai, to duk abin da za a yi a kori kowa ma APC a nan area, mun yarda da wannan. Amma dai a yanzu arziki ma ake ci, mu muka yi zaɓen, mu muka ba gwamnatin, mu ƙuri'ar mu ce ba ƙuri'ar.